A irin wannan fa ake samun irin abin da ya faru yake faruwa rasant yanzu a gari kaman Kano. A iya ɗaga baki a wa annabi rashin kunya, kuma wai dan takaici a ce wai ilimi ne. Wani irin ilimi? Wani irin ilimi? Ana maka maganan janabin manzo Allah, kana maganan ilimi. Allah ya tsinewa ilimin da natija shi shine a kaskantar da manzo Allah. Me amfani shi? Ka mutu kana jahili, mai sanin darajar manzon Allah ya fi daraja da ka mutu ka tara ilimi baka san darajar Annabi Muhammadu ba. Da Annabi Muhammadu da Annabi Adamu, wane ne shugaban wani? To shedan shugaban ilimin duniya gaba ɗaya ya saba wa Annabi Adamu, Allah ya tsine masa. Ba jahilci ya kori shedan daga fadan Allah ba, rena Annabi Adamu. Ilimin ya mai amfani? Sai kai ilimin ka zai ma amfani ka rena Annabi Muhammadu? Ana magana kana wani ai ilimi ne, wanda ya isa ilmance tabbatar, uwa ka kai da tabbatarwa. Abin da ƙona zuciya. Abin mamaki na biyu wanda ya bani mamaki, wanda dama mun sha faɗa a baya, in muka faɗa zagin mu ake yi, amma mu fa zagi a wurin mu ba komai ba ne. Wanda bai fara ba ma in yana ganin akwai riba ya fara mana, ce sai me? Ba komai ba ne. In dai mun yi imani da abin da muka faɗa gaskiya ne, kai zagin mana. Mun faɗa a baya an yi abubuwan da aka ce dan annabi aka yi, muka ce muna da tuhuma. Gashi ta bayyana. Mun ce muna da tuhuma, gashi ta bayyana. Ya ta bayyana? An titsiye Abdul Jabbari a Kano, an ce dan annabi, muka ce akwai rina a kaba. Yes, mun yadda Abdul Jabbar mugun bawa ne, ban taɓa ɓoyewa ba. Na taɓa faɗa a wani majalisi na ce kai ni fa har masu rigima da Abdul Jabbar yanzu kila a baya sun taɓa son shi, sun taɓa bin shi, ni ban taɓa bin Abdul Jabbar fa, saboda ni duk da ya zo ma ana ta wannan hayaniyar, ana kawo shi zawiyoyin Tijjaniya, ana ganin wani hero ne shi mai kare Tijjaniya. Na ce bai kashe hannuna da suka wani dariƙa ba. Ni ba na ɗaukar sojan haya wallahi. A gidan Shehu Tijjani muna da Abdul Jabbar dubu kamisilika alf. Dan me sai na ɗauko sojan haya Abdul Jabbar ya kare mun ɗariƙa ta? Ban san ta ba ne. Saboda lokacin ma da aka yi yayin shi, ni ban yi yayin shi ba, amma ba zai hana ba kuma mu faɗi gaskiya akan abin da muka yi zato. In ya yi zaton mu ya tabbata gaskiya, shikenan. In ya saba mutu wato me muka ce abin da aka yi akwai wani lauje a naɗi. To yau ku yi haƙuri, babi ne na kama suna. Akwai wani yaro Kabiru Bashir Abdulhamid, yana cikin waɗanda suka je muƙabalar tsiye Abdul Jabbar. Akwai wani Rabiu Rijiyar Lemu, yana cikin muƙabalar tsiye Abdul Jabbar, suna hankoran Annabi Muhammad suke karewa. Wannan Kabirun da wannan Rabi'u na gansu da idona a midiya, a TV bidiyo, a ofishin sakataren gwamnatin Kano, sun je kare Lawal Triumph, wanda kobo da kobo abin da Abdul Jabbar ya shi wannan yayi. A can sun ce Abdul Jabbar annabi ya zaga, a nan sun ce Triumph ilimi ya kawo. Wai ilimi ya kawo, abin da ya wai ilimi ne. Ni da ina Kano, ko da yake matsalar manzon Allah ta fi ƙarfin boda, ta fi ƙarfin a ce sai ɗan Kano. Ni ina ba da shawara, akwai wani abu da tsarin dokar lauyoyi, ko in ce tsarin shari'ar ƙasar nan yake tafiya a kai. Duk in an yi wannan an huta da maganar wani haɗa muƙabala da Lawal Triumph ko wani majalisar shura su je su yi wani mitin. Me za su yi? Akwai abin da a dokar shari'ar ƙasar nan Idan aka taɓa samun wata rigima a kotuna, za a fara da ƙananan kotuna har a tafi Court of Appeal, har a je a ƙare a kotun Allah ya isa. Ƙa'idar yadda take a dokar shari'ar Najeriya, duk matsalar da ta kawo ruɗani sai aka kai ta kotun koli, sai alƙalan kotun koli suka yanke hukunci suka zartar da ita a kaza. Misali, an ce abin nan daidai ne, wasu lauyoyi sun yi aiki sun gano daidai din, wasu lauyoyi sai suka ce a abin nan ba daidai ba ne, aka yi ta tafiya har aka je Supreme Court. To wannan abin idan Supreme Court ta ce daidai ne sai ta buga stamp, to ya riga ya zama doka. Duk inda irin shi ya taso a ƙasar ba sai an yi wata dogon shari'a ba, sai a ce Supreme Court ta taɓa ba da judgment akan shi. In an ce yes, ta ba da judgment akan shi, to ya zama doka. Haka dokar shari'a ƙasar ne yake. To a yi irin ta a Kano, idan wani mutum ya zo garin fassara wani hadisi sai ce kaza, a tsare shi yadda aka yi Aljabar ya kawo wannan lafazin a littafi. Idan babu wannan lafazin a littafi, to shi ya ƙirƙiri lafazin kuma zagi ne, a hukunta shi kawai. Malaman Kano ne suka yi maja suka tabbatar da wannan, kuma na dukkan ɓangarori. Salafiya na ciki, Izala na ciki, Tijjaniya na ciki, Ƙadiriya na ciki, ko ba haka aka yi a Kano ba? Aka ce Abdul Jabbar, wannan lafazin ba ma'anar muke nema ba, lafazin muke so mu gan shi ƙarara a littafi, nuna. Da bai nuna ba suka ce to kai ka kirkiro ka liƙa wa annabi, ka zagi annabi, an ji a ɗaure ka. To Lawal Triumph, ba magana ingancin hadisi ko rashin ingancin muke magana ba, lafazin nan muke nema, kawo. Idan bai kawo ba, to kotun malaman Kano fa ta yi judgment lokacin maja, shine in baka kawo ba kai ka kirkiro ka liƙa kuma kai ka zaga annabi, a hukunta ka, an wuce wurin kawai. Da ka a tsarin Lawal Triumph ya kawo lafazin wannan a cikin littattafai. Mu za ka gaya magana wani ingancin hadisi? Kun mu sani ingancin hadisi kai? Abinda nake kira gari kamar Kano, wanda ko makiyin Kano ya san dai Allah ya albarci Kano da san manzan Allah. Kuma suwa suka kafa wannan soyayyar ta Annabi Muhammad? Sufayen nan. Mun je mun ziyarci Sheikh Abdul Wahhabi Abdullah, wanda suke cewa Imamu Ahlus Sunna na Kano, ba salafi ne. A wannan ziyarorin da muke na haɗin kai, wallahi ya faɗo ta kalma mai tsada, yana yaban sufaye, ya ce sufayen nan na asali, yayyabu yayyabo, sai ya ɗauko mana wata kisa mahallin shahid. Ya ce shi ya yi zama gidan Shehu Malam Nasiru Kabara, ya ce yana cikin waɗanda Shehu Malam Nasiru Kabara ya kusanta da shi. Ya ce akwai wani lokaci da aka yi wani zamani a gidan, ya ce sai dare ya yi dare, sai Sheikh Malam Nasiru Kabara ya fito da mayafi. Ya ce ni yake kira da ƙaribu ɗan shi, ya ce wani lokaci da wasu, sai ya zaunar da mu mu zagaye shi, ce sai ya sa mu ta karanta Alburda ko Ishiriniya ko Dala'ilu, har da yana faɗa Alburda, sai da ke a majalisar a falon shi ne, a masallacin shi ne na cikin na gida, ba masallacin Juma'a na can markazin shi ba, akwai hadiman shi, almajiran shi. Da ya faɗi Alburda, ya ce muna karanta Alburda, sai ya kalli wani daga cikin almajiran shi, na manta sunan shi da ya faɗa, sai ce wannan fa kafin in tafi Madina ne, sai ce dan na ga wani yana kallo na, dan yanzu ne sai su ce mun mushriki sun ji ina karanta Alburda. Wallahi